Allah sai ce, ya kai Adam, uskun anta wa zaujukal jannata, ku zauna cikin natsuwa da kwanciyar hankali da kai da matarka a gidan aljanna. Fakula min haisu shi'ituma, ku ci ku sha yadda kuke so ta inda kuke so. Wala taqraba hadhihi shajara. Allah sai ce, to amma kar ku kusanci wannan bishiyar, fatakuna min zalimi, za ku zama daga cikin waɗanda suka yi zalunci. Jama'a mun ji? Bayan duk an gama abin da za a gama, Allah sai ce, ya Adamu, ya kai Adam, uskun anta wa zawjukal janna, ku zauna da kai da matarka na Hawwa'u a gidan aljanna. Ba rayuwa mafi tsada, mafi dacewa da ɗan adam zai yi kamar a ce mishi ka shiga gidan aljanna. Insha Allah za mu shiga aljanna. Udkhuluha bi salamin amini. Allah zai ce ku wuce ku shiga cikin aljanna cikin aminci. Yana daga cikin mafi tsadar abin da ke cikin aljanna shine zaka ga Allah. Ba wani abu ko daɗin gidan aljanna bai kai ganin Allah daɗi ba. A ce yau za ka haɗu da wadda ya yi ka, ai ko wadda ya ƙera wayarka za ka kalle shi. A ce wannan shi ya ƙirƙiri motar da kake hawa, to yau kuma za ka haɗu da wadda kai ɗin nan shi ya yi ka, shi ya ƙera ka. Akwai daɗi ko ba daɗi? Ba abin da ya kai shi daɗi. Allah ya ce da kai da matarka ku zauna a gidan aljanna. Allah ya ce fakula min haisu shi'ituma, ku ci ku sha yadda kuke so a gidan aljanna. Duk wani abun da sunansa matsala to babu shi a gidan aljanna. Babu shi a gidan aljanna. In kana so ka rayu ka zauna ba matsala, to kawai ka dage ka shiga aljanna. Amma idan ba gidan aljanna ba ne, duk matsalar da kaga ta addabe ka, in ka gama da ita akwai wata a bayanta. La tarkabunna tabakan an tabaqi. La tarkabunna tabakan an tabaqi. Duk matsalar da kaga ta addabe ka, akwai wata a sunkuye a bayanta. Kana kawar da wannan din zaka ga wannan. To gidan aljanna ne ba abinda zaka gamu da shi a gidan aljanna ka samu a gidan aljanna kuma a ce abun yana da tangarɗa, babu wannan abu. Allah ya sa muna da rabo cikin aljanna. Allah ya ce fakula min haisu shi'ituma, ku ci ku sha yadda kuke so, wala taqraba hadhihi shajara. Allah ce amma kar ku kusanci wannan itaciyar, wannan bishiyar, fatakuna min zalimin, za ku zama daga cikin waɗanda suka zalunci kansu. Jarrabawa sunna ce ta Allah kauniya. Duk inda ya ajiye bawa to akwai jarrabawar da yake bashi. Bayan Allah ya shigar da Annabi Adam alaihi salatu wassalam da matarsa gidan aljanna, jarrabawar da aka ma Annabi Adam sai aka nuna mishi wata bishiya. Allah ce kaga wannan bishiyan? Allah ce karka kusance ta, amma banda ita duk abin da ke gidan aljanna Allah ce ka yi walwalanka tattare da shi. Jarrabawa ba wadda zai wofanta gabarinsa. Duk inda ka samu kanka to akwai wani abu na jarrabawa da Allah kan maka.
Ribar ka shine cin wannan jarrabawa. Idan kai talaka ne, sai a jarabce ka da masu kuɗi. Idan baka ci jarrabawan ba, haka kawai sai ka yi ta hasadarsu, ka yi ta zagin su. Kaga wannan ya wuce, ka ce ai ɓarawo ne, kuɗin mutane yake sata. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Wannan magana in an tsaye da kai an ce ka yi proving, yaya za ka yi, ya za ka yi? Idan mai kuɗi ne, sai a jarrabe shi da talakawansa. Ga sunan yana da hali da wadatar da zai taimake su, Allah ya taimake shi, sai ya ƙi. Wani miliyoyin kuɗi yake da su, wani biliyoyin kuɗi yake da su, amma ko ɗan uwansa zai taimaka sai dai ya ɗauka a zakkansa ya bashi, amma kuɗinsa ba zai cire ya taimake shi. Nashi nashi ne. In kaga kuɗinsa a hannun wani, to zakkansa ne, nashi ne, yana tarawa ne, in ma a ci gado, in ma wani abu. Saboda haka makwabtansa sai su yi ta kwana babu abinci tattare da su, ‘yan uwansa su yi ta rayuwa a halin kakani kayi. Jarrabawa ce ko ba jarrabawa ce? Jarrabawa ce. Jarrabawa ce. Ba ni'imar da Allah zai maka a rayuwa game da dukiya, ba ni'ima mafi girma da Allah zai maka in ya baka dukiya kamar ya baka damar taimakon jama'a da wannan dukiya. Jama'a, mun fahimta? Eh. To Allah sai ce mishi ga wata itaciya, kar ka kusanci wannan itace. Idan ka kusance ta, in matarka ta kusance ta, kuka ci wannan itaciya, to kun zalunci kanku. To bari ku ji abin da shi ɗan yi. Na'am.
فوسوس لهما الشيطان ليبدي لهما ما وري عنهما من سوآتهما وقال ما نهاكما ربكما عن هذه الشجرة إلا أن تكونا ملكين. وقال ما نهاكما ربكما عن هذه الشجرة إلا أن تكونا ملكين أو تكونا من الخالدين. وقاسمهما إني لكما لمن الناصحين.
Allah ya ce fa waswasa lahuma shaitan, sai shaitan sai ya musu waswasi, ya dinga saƙa musu cin itaciyar nan a cikin ransu. Jama'a, mun fahimta? Fa waswasa lahuma shaitanu, shaitan sai ya dinga saƙa musu waswasi na yaya za a yi su ci wannan itaciyan, liyubdiya lahuma, domin ya bayyanar musu, ma wuriya anhuma, abin da aka suturce musu, min sau'atihima, na tsiraicinsu. Domin shi shaidan ya san automatic kana taka dokan Allah, asirinka zai tuno. Shi ya san haka. Ba ka da wata matsala a duniya idan duk rabin mutanen anguwanku makiyanka ne, wallahi ba ka da makiyi mafi tasiri a kanka wallahi kamar laifin da kake. Idan kowa bai sa hannu a rayuwarka ba, duk anguwanku ba ka da makiyi, ba ka da wanda ke hasadarka, in za ka saɓi Allah wallahi sai ka walakanta. Idan za ka saba ma Allah, wallahi rigar jikinka ba za ta yi albarka ba. Jama'a, mun fahimta? To shi shaidan ya san tunda Allah ya hana su cin wannan itaciyar, idan sun ci ya san akwai matsala. Saboda haka sai ya ta musu wasuwasi akan wannan itaciyar, ya yi ta musu wasuwasi akan wannan itaciyar.
Yayi ta musu waswasi akan wannan itaciyar. Meye dalilin da ya nace sai sun ci itaciyar? Allah ya ce liyubdiya lahuma ma wuriya anhuma min sau'atihima, domin ya bayyanar musu, ya musu bankada na suturce su da aka yi game da tsiraicinsu, domin su yi tsiraici. Jama'a mun fahimta? Ibn al-Qayyim ya ce bin Allah shine maganin wayo Allah. In dai zaka saba ma Allah, to zaka yi wayo Allah. Haka Allah ya tsara rayuwa. Haka Allah ya tsara rayuwa. Haka Allah ya tsara rayuwa. Allah ya ce sai ya yi ta musu waswasi, ya yi ta musu waswasi domin ya musu bankaɗa, ya bayyanar da tsiraicinsu da aka rufe musu. Wakala, sai ya saƙa musu cewa mana hakuma rabbukuma an hadhihi shajara, Ubangijinku bai hane ku cin wannan bishiyar ba, illa an takuna malakai ne, sai don kar ku zam mala'iku. Domin wannan itaciyan duk wadda Allah ya ba shi dama in ya ci, to ya zan mala'ika. Tun da shi ya rayu a cikin mala'iku, kaga ai kai za ka iya ganin kamar maganan shi ya san yaya ake yi. Jama'a mun fahimta? Sakawa ne. Sakawa ne. Illa an takuna malakai, sai kawai don kar ku zam mala'iku, au takuna min alkhalidin, ko kuma kar ku zam madawwama a gidan aljanna. Ana cin itaciyar nan za a samu automatic ticket na zama mala'ika kuma wadda zai dawwama a gidan aljanna. Sai yayi ta kai kawo. Ku ji Allah ya ce wa kasama kuma, sai da ya rantse musu da Allah, inni lakuma laminan nasihin, ya ce wallahi nasiha nake muku. Jama'a mun ji? Wato na daga cikin hikima na Allah subhanahu wa ta'ala na ba mu irin waɗannan kissoshi don mu ɗauki izina. Lakad kana ko fi qasasihim ibratun.
لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب.
Allah ya ce hakika ya kasance cikin kissoshi da muke baku a cikin Alkur'ani, Allah ya ce ababen ɗaukan izina ne, Allah ya ce ga masu hankali. Wannan wani abu ne yake faruwa tsakanin shedan Iblis da Annabi Adam. To ka auna girman Annabi Adam da darajarsa da kusancinsa, ka auna kanka. Jama'a mun fahimta? Wa kasama kuma, ya rantse musu da Allah, inni lakuma laminan nasihin, ni ɗin nan gare ku ina daga cikin masu nasiha. Nasiha nake muku, nasiha nake muku, nasiha nake muku. Sai Allah ya ce fadallahuma bi gurur.
فدلاهما بغرور فلما ذاقا الشجرة بدت لهما سوآتهما وطفقا يخصفان عليهما من ورق الجنة وناداهما ربهما ألم أنهكما عن تلكما الشجرة وأقل لكما إن الشيطان لكما عدو مبين.
Allahu akbar. Qala rabbana.
قالا ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين.
Allah ya ce fadallahuma bi gurur. Allah ya ce sai ya rikito da su ta hanyar yaudara. Ya dinga yaudararsu, ya dinga yaudararsu. Allah ya ce sai da ya ruɗe su. Allah ya ce falamma zaƙa shajarata, lokacin da suka ɗanɗani wannan itaciyan, Annabi Adam ya ci, ya ci, matarsa ta ci, ta ci, badat Lahuma sau'atuhuma. Allah ce sai ga su a cikin tsiraici, tufafinsu ya gushe gare su. Jama'a, muna fahimta? Sai ga tufafinsu ya gushe gare su, sai ga tsiraicinsu a kan idonsu. Me ya faru? Sun ci itaciya. Dama Allah zai hana ka cin wani abu don ya kuntata maka ne? Ba zai hana ka ba. Allah ya ce fadallahuma bigurur, sai ya yi ta yaudarar su ta hanyar ruɗi. Falamma zaƙa shajarata, lokacin da suka ci wannan itaciyan, badat lahuma sau'atuhuma, sai tsiraicinsu sai ya bayyana gare su. Wa tafika yaksifani alaihima min waraqil janna, sai suka dinga tsinkan ganyayyakin itatuwan gidan aljanna suna rufe tsiraicinsu da shi. Ina ce yanzu aiki ya samu. Aiki ya samu. Yanzu kaga dole a nemi tufa aiko? To daga ƙarshe za mu ji kuma Allah ce su fita daga aljanna. To bayan an fita a aljanna, wannan mata na Hawwa, matar Annabi Adam alaihi salatu wassalam, da aka ce ku ci ku sha ta inda kuke so, ƙarshe sai da aka waye gari sai ta yi girki kafin su ci abinci. Annabi Adam alaihi salatu wassalam aka dawo kuma sai an yi noma, sai an yi kiwo. Jama'a, mun fahimta? Duk wannan ƙarfafan gwiwa ne ga mu 'ya'yan Annabi Adam alaihi salatu wasalam, mu nisanci saɓon Allah, mu lazimci biyayya ma Allah, mu kuma zama a ankare cewa a kowane lokaci shedan yana shirye ya kawo mana farmaki, yadda muka karanta a baya, ta kowace fiska, ta kowace fiska, ta kowace fiska. Allah ya ce falamma zaƙa shajarata, yayin da suka ci wannan itaciya su biyu, badat lahuma sau'atuhuma, su biyun nan Annabi Adam da matarsa, sai tsiraicinsu ya bayyana gare su. Wa tafika yaksifani alaihima min waraqil janna, sai suka shiga tsinkan ganyayyakin bishiyoyi na gidan aljanna suna rufe tsiraicinsu da shi. Ana cikin haka, wana da kuma rabbuhuma, ubangijinsu sai ya kiraye su, ya kira Annabi Adam, ya kira matarsa na Hawwa. Allah ya ce musu, alam an hakuma an tilkuma shajara, ba na hane ku daga cin wannan itaciyar ba? Wa aqul lakuma, kuma na gaya muku, inna shaytana lakuma aduwwun mubin, shaydan maƙiyinku ne mabayyani. Allah ce ba na gaya muku ba? Kun ji tambayan da Allah ya musu? Wa nadahuma rabbuhuma, ubangijinsu sai ya kiraye su. Allah sai ya ce ma Annabi Adam da matarsa na Hawwa, alam an hakuma an tilkuma shajar, ba na hana ku kusantan wannan waccar bishiyar ba? Wa aqul lakuma, kuma ba na gaya muku ba, inna shaytana lakuma aduwwun mubin, shaydan gare ku ko biyun nan maƙiyi ne mabayyani. Allah ce ba na gaya muku ba? Qala rabbana, Annabi Adam da matarsa suka ce, ya Ubangijinmu, zalamna anfusana, Allah mun zalunci kanmu, wa in lam taghfir lana, Allah in baka gafarta mana ba, wa tarhamna, Allah in baka ji kanmu ba, lanakunanna min al-khasirin, tabbas za mu zama daga cikin waɗanda suka yi asara. Allah ka yafe mana, Allah ka yafe mana. Jama'a, mun ji? Ina jin a Suratu Taha Allah ce walaqad ahidina ila Adama min qablu fa nasiya.
إلى آدم من قبل فنسي ولم نجد له عزما.
إذا قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى. وقلنا يا آدم إن هذا عدو لك ولزوجك فلا يخرجنكما من الجنة فتشقى. إن لك ألا تجوع فيها ولا تعرى وأنك لا تظمأ فيها ولا تضحى. فوسوس إليه الشيطان قال يا آدم
Hal adulluka ala shajaratil mulki ala shajaratil khuld.
فوسوس إليه الشيطان قال يا آدم هل أدلك على شجرة الخلد وملك لا يبلى؟
Fa akala.
فأكلا منها فبدت لهما سوآتهما وطفقا يخصفان عليهما من ورق الجنة.
Wa asa Adamu rabbahu fagawa.
وعصى آدم ربه فغوى.
Thumma jtabahu rabbuhu fataba alayhi wa hada.
اجتباه ربه فتاب عليه وهدى.
Lokacin da Allah ya umurci mala'iku su yi sujuda ma annabi Adam, suka yi sujuda, Iblis ya ƙi. Wa qulna ya Adamu, Allah ce sai muka ce mishi ya Adamu, inna hadha, ba gashi kurkusa ba? Inna hadha aduwwun laka wa li zawjika. Allah ce kaga wannan makiyinka ne da matarka. Akwai wadda zai nuna maka wani ya ce makiyinka ne, ka gamsu makiyinka ne kamar Ubangiji? Inna hadha aduwwun laka, ya ce kaga wannan Iblis makiyinka ne, wa li zawjika, da kai da matarka, fala yukhrijannakuma min aljannati fatashqa, kar ku saki ya fidda ku daga gidan aljanna. Allah ce zaka sha wuya. Inna laka alla tajua fiha wala ta'ara, ya ce rayuwar da zaka yi a cikin aljanna da kai da matarka babu jin yunwa, wala ta'ara, kuma ba za ka yi tsiraici ba, ba za ka rasa sutura na karanci ba. Wa annaka la tazma'u fiha wala tadha, sannan ba za ka ji kishi ba, sannan kuma ba za ka rasa inuwa ba, don rana ba zai buge ka ba. Ina dama waɗannan su ne ake struggling a kansu: abinci, abin sha, sutura, wajen zama. Allah ce to ba matsala in dai a aljanna. Kenan in a duniya ne akwai matsala ko babu? Akwai matsala. Allah ce fa waswasa ilayhi shaytan, sai shaytan ya ma annabi Adam waswasi. Kala ya ce mishi hal adulluka ala shajaratil khuldi, kana so na nusar da kai, na nuna maka wata itaciyar dawwama wa mulkin la bala, da mulki da ba zai kare ba. Tazarci kenan ko? Kace kana so in nuna maka? Fa akala, sai suka ci itaciyar, fa badal lakuma sau'atuhuma, tsaricin sai bayyana gare su. Wa tafika yaksifani alaihima min waraqil janna, sai suka dinga tsinkan ganyayyakin itatuwan gidan aljanna suna rufe tsaraicin su. Allah ce wa asa Adamu rabbahu fagawa, annabi Adam ya saba ma umarnin da Allah ya bashi, gashi ya ratse akan hanya. Sun majita bahu rabbuhu, sai ubangijinsa ya zaɓe shi, fataba alaihi, ya karɓi tubansa, ya yafe mishi wahada, ya ɗora shi akan hanya. Jama'a mun ji? To haka yake bibiyanka a kowane lokaci. Idan cacan baki kuka yi da matarka, sai ce ka dake ta, ka sake ta, ka yi kaza, ka yi kaza, ka yi kaza. Sai abun ya ɓaci, ka zo ka yi ta neman fatawa. In wannan malamin ya baka fatawa bata maka ba, ka tafi gun wani. Shi ba in ya baka fatawa bata ma ba, ka tafi gun wani. Haka ne. To.
Bayan Annabi Adam alaihi salatu wassalam da matarsa sun ci itaciya, sun samu kansu a cikin tsiraici. Suka nemi ganyayyaki na gidan aljanna suka rufe jikinsu. Allah sai ya tambaye su, ya ce musu, to dama ba na hana ku cin itaciyar nan ba? Ba kuma na gaya muku shaidan maƙiyi ne gare ku mabayyani ba? Ba shi ba ne inna haza aduwwun laka wa li zawjika, wannan maƙiyinka ne da matarka, ba Allah ya gaya musu ba? Annabi Adam alaihi salatu wasalam da matarsa ba su ci komai ba. Ƙala rabbana, kawai suka ce ya Ubangijinmu, zalamna anfusana, Allah mun zalunci kanmu. Jama'a mun fahimta? Yana daga cikin gangariyar hanya da za ka bi domin neman tuba a gun Allah. In dai ka yi ba daidai ba, kawai ka yadda ba daidai ba. Kar ka yadda ka dinga wani kare-kare, wani kwakule-kwakulen neman kare kanka. Duk abin da kake gani za ka nemo ma kanka uzuri. Ran da Allah ya tsaye da kai akan laifin ya ce kare kanka, ba za ka iya ba. Kawai ka yi ba daidai ba, ka yi ba daidai ba. Baka kyautata ba, baka kyautata ba. Ka ba ma Allah haƙuri. Ba ma Allah haƙuri shine istighfari. Baka kyautata ba, baka kyautata ba. Inda yanzu ne wani ma ba zai kafa hujja da kaddara ba ne? Haka ne? Ce kowa da kaddararsa. Amma kun ji Annabi Adam ya ce shaidan ne ya sani? Ya ce a haka kaddara na take? Cewa Allah ya yi ba mu kyauta ba, ba mu kyauta ba. Allah ka yafe mana, Allah ka yafe mana. Ina jama'a mun ji? Eh. Shine wa abu ulaka bi zambi. Kayi ba daidai ba, kayi ba daidai ba. Baka kyautata ba, baka kyautata ba. Abinda kai ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Ka nemi Allah gafara. Amma kar ka zo ka saba ma Allah kai ta kawo waɗansu uzurori da waɗansu hanyoyi wai don ka ba ma abin kariya. To ba za ka iya ba da kariya ma kanka a gaban Allah ranar alkiyama ba. Tunda wani abu ne da ka yi shi bisa son zuciyarka. Wani abu ne da ka yi shi bisa son zuciyarka. To yana daga cikin abun da ke halakar da mutum shine ya saba ma Allah bisa son zuciya, kuma ya ce yana da dalilin da zai kare wannan sabon Allahnsa. Ƙala rabbana, suka ce ya Ubangijinmu, zalamna anfusana, Allah mun zalunci kanmu. Ina mun ji abin da suka ce. Wa in lam taghfir lana, Allah wannan laifi kuma in har baka gafarta mana ba, wa tarhamna, Allah in baka ji kanmu ba, lanakunanna minal kasirin. Suka ce Allah mun san ta ɓaci mana. Shine a Suratul Baqara ya ce fatalaqa Adamu min rabbihi kalimatin fataba alaihi.
كلمات فتاب عليه إنه هو التواب الرحيم.
Fatalaqa Adamu min rabbihi kalimatin, Annabi Adam sai ya karɓi waɗansu kalmomi daga ubangijinsa. Shine qala rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Fatalaqa Adamu min rabbihi kalimatin fataba alaihi, ya tuba kuma Allah ya karɓi tubansa. Innahu huwa tawwabur rahim. Allah kuma dama mai karɓan tuba ne, mai rahama ne.